Littafin Baƙar Gaba kashi na 5. Littafin Habibullah Muhammad Kabara, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% nake karanto maku daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamun ƙararrawa da ke gefe, sannan ku yi mana like kuma ku yi comment kuma ku sharing a group group domin wasu ma su samu. Cikin zafin nama shi ma ya zaga tasa takobin ya miƙe tsaye tsam yana kallon ta yana murmushi. Take ta sake afkowa kansa cikin mugun nufi tana kawo masa mugayen hare-hare tamkar tsofaffin abokan gaba. Shi kuwa sai ya kasance yana mai kare harin nata fuskarsa cike da murmushi wanda ya sa Mabnaika ta kasa tantance wani irin murmushi yake yi mata. Shin murmushin mugunta ne ko kuma na raini ne saboda yana ganin kamar ba za ta sami nasara a kansa ba? Wannan shi ne tambayar da ta ayyana a cikin zuciyarta, sannan ta yi kwafa a ranta ce, lallai ɗan saurayi ka yaudari kanka, domin ɗan hakin da ka raina shi ne yake tsone maka ido, yau sai na baka mamaki. Tana gama ayyana hakan sai ta daka wani mahaukacin tsalle sama ta sake kai masa wani mahaukacin saran da nufin ta tsage bayansa, in ba don ya sa takobinsa ya kare ba da tuni ta aiwatar da nufin da ke cikin zuciyarta. Daga nan haka sai shi ma ya sake yin wani tsallen ya koma baya can taku 10, sannan ya kalli Mabnaika cikin wani irin tattausan murmushi ya ce, tabbas na yarda ke jaruma ce, amma ina mai shawartar ki da ki sake zage damtse idan har kina so ki aiwatar da nufinki a kaina don huce fushin abin da na aikata a gare ki. Kafin ya gama rufe bakinsa ta sake daka tsalle a sama ta kawo masa wani harin cikin zafin nama, ya sa hannayensa guda biyu ya daki ƙafafunta da su, take take ta rikito ƙasa. Maimakon jarumin ya je shi ya kashe ta tunda ta yi yunƙurin kashe shi, sai ta ga ya miƙa mata hannu fuskarsa cike da ƙwalla don ta kama ta tashi tsaye. Nan take kuwa ta kama hannun nasa tana miƙewa tsaye, sai ta shammace shi ta kai masa wani suka a cikinsa. Cikin baƙin zafin nama ya juya ta soki iska, sannan ya sa hannu ya riƙe ta ta baya da hannunsa hagu. Hannunsa na dama kuwa sai ya ritsa ta da takobi yadda ba za ta iya ƙwacewa ba. Ya ce, haba ya ke wannan kyakkyawar budurwa, saboda me kike burin ki hallaka wanda ya zo gare ki da alheri? Kuma dai wanne irin laifi na aikata miki? Ai ya kamata ki gafarta mini saboda ceton rayuwarki da na yi a hannun wannan hatsabibiyar aljana. Da jin wannan maganar sai jikinta ya sanyi, ta saki addar ta ƙasa, sannan ta juyo ita ma ta kalli wannan jarumin lokacin da ta ji kunya ya kama ta. Kanta a sunkuye cike da jin kunya ta ce, ya kai wannan baƙon jarumi, ka yi haƙuri a bisa abin da ya faru ni da kai. Tsananin baƙin ciki ne bisa zargin cewa ka lalata mini rayuwa a lokacin da nake cikin halin suma ne yasa na yi maka haka, amma sai yanzu na fahimci cewa zargin da nake a kanka ba gaskiya ba ne. Amma ka sani ba ni kaɗai ba, dukkan wata mace idan irin wannan abu ya same ta dole ne ta yi yunƙurin ɗaukar fansa. Sannan kuma ina mai godiya a gare ka bisa taimakon da ka yi mini, ka ceci rayuwata daga wannan shu'umar aljana. Kai kuwa wane ne kai kuma menene ya kawo ka wannan daji mai hatsarin gaske? Da jin wannan tambaya sai baƙon jarumin ya yi murmushi sannan ya ce, ni sunana Marwan kuma baƙo ne ni a wannan nahiyar. Hanya ce ta kawo ni nan, zan wuce domin gabatar da sana'ata ta farauta. Sai na zo gifta ta bakin wannan ƙoƙon dutse na tarar da baƙin gumurzun da kuke yi ke da wannan aljana. Na daɗe a tsaye ina kallon yanayin faɗanki kuma na yi matuƙar jinjina miki domin kin cika basadaukiya kuma jarumar jarumai wacce ta cancanci a jinjina mata. Amma kuma sai na ga an sami akasi, macijiyar tana nema ta yi nasara a kanki. Wannan dalili ne sa na bayyana kaina a gare ta, na hana ta aiwatar da mummunan nufinta akan kyakkyawar budurwa kamar ki. Da jin haka sai Mabnaika ta tari bakinta ta ce, kada ka faɗi haka domin kai ne jarumin jarumai kuma gagara badau, saboda duk abin da ka faɗa a kaina ka fi ni kyau, ƙarfin damtse da iya yaƙi. Gaskiya dole ne a jinjina maka kai ma. Nan take ta miƙa masa hannunsa suka gaisa, sannan ta yi masa murmushi ta ce, ni kuma sunana Mabnaika, sana'a ta farauta ce ta shigo da ni cikin wannan daji. Duk da cewa ban sami abin da na zo nema ba, ina mai matuƙar farin ciki bisa samun abin da zai maye mini gurbin abin da na zo nema. Wannan nasarar kuwa da na yi ba ta komai ba ce face ta samun abokin da zan dinga ganin haskensa a cikin zuciyata, wanda zai dinga maye mani gurbin duk wani abu wanda na rasa a rayuwata, kuma shi ne zai zama fitila a gare ni. Wannan abu kuwa ba komai ba ne face kai. Nan take ta tsuguna a ƙasa bisa gwiwoyin ta ce, ni tabbas na yarda da kai, na yarda kai mutumin kirki ne, za ka iya riƙe ni amana. Ina fatan za ka yarda ka bani soyayyarka.
Kamar yadda ni ma nake nuna maka tawa soyayya a zahiri da cire kunya da girman kai irin namu na 'ya'ya mata. Idan har ka yarda da ni, to na yi maka alƙawarin ko mutuwa ba ta isa ta raba ni da kai ba. Ko da jin waɗannan kalamai na jaruma Mubnaika, sai nan take jarumi Marwan ya ji kamar an zare masa lakar jikinsa, ya ƙame ƙyam a tsaye kamar gunki, sai wani siririn hawaye da ya ɗigo daga cikin ƙwayar idanunsa, jikinsa ya fara kakkarwa kamar mai jin sanyi. Ba komai ya haddasa haka face jin daɗaɗɗen kalaman soyayya daga bakin Mabuneka. Kawai sai ya rungume Mabuneka ya ce, menene zai sa na ƙi yarda da wannan kyakkyawan tayi da kika yi mini? Hakika na yi farin ciki da kika shigo rayuwata ya ki Mubnaika. Tun kafin ki furta min soyayya, zuciyata ta tafi cikin shauƙin begenki. Tabbas na da soyayya takan iya mayar da mutum biyu su zama ɗaya. Idan har kuwa haka ne, to da ni da ke mun zama ɗaya, zuciyata ta zama tsagin zuciyarki, haka ke ma take zuciyar rayuwata kuwa daga lokaci za ta kasance cikin tunaninki. Tabbas na tsinci soyayya a daidai lokacin da ya dace, kuma ko da zan tsinci wata, to ina yi miki rantsuwa ba zan ɗauke ta ba. Ke ce za ki zama abokiyar rayuwata ta har abada. Daga wannan lokaci shi da Mubnaika suka zama masoyan juna kuma suka shaƙu sosai, duk farautar da za su je tare suke zuwa. Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai suka yanke hukuncin yin aure domin samun ɗorewar soyayyarsu. Nan dai Marwan ya tambaye ta akan me take buƙata a matsayin sadakin aurenta. Da jin wannan tambaya sai Mubnaika ta yi dariya sannan ta ce, ai sadakin zaratan masoya guda biyu kamar mu dole ne ya zama abu mai matuƙar wahalar samu domin ranar aurenmu ta zama abin tunawa a gare mu. Cikin murmushi ya kalle ta ya ce, me kike da buƙata na yi? Na yi rantsuwa da girman soyayya ta a gare ki, ko menene sai na kawo miki in dai akwai shi a cikin duniyar nan, sai na kawo miki shi. Mubnaika ta ce, abin da nake buƙata a gare ka kawai shine ka samo mini kan dabbar da tafi kowace dabba girma a cikin dajin nan. Idan har kai haka, to tabbas ka zama mijina. Da jin haka sai Marwan ya yi murmushi ya ce, in dai wannan ne, kar ki damu, ki bani sa'a 5 zan je na dawo. Nan take kuwa ya ɗebi kayan faɗansa ya ɗaura sa a jikinsa sannan ya kalle ta cike da alamar bege ya ce, na rantse har da soyayyar da kike yi mini, idan na fita sai na yi nasara, ko da kuwa abin da zan farauto miki ya fi ƙarfina, domin shi ƙarfin soyayya ya fi ƙarfin damtse tasiri a cikin zuciyar masoya. Wannan shi dalilin da yasa na tabbatar miki da cewa sai na sami nasara. Yana gama faɗin haka sai ya falfala da azababben gudu na gaban kwatance, wanda sai da ya baiwa Mubnaika mamaki, saboda yanzu ne ta gane cewa tabbas ta yi dacen masoyi, domin Marwan ya tara duk wata baiwa da mace take buƙata. Ga shi kyakkyawa kuma jarumi, sannan ga kuma ƙarfin gudu. Cikin lokaci ƙanƙani ya ɓace mata da gani. Haka dai Marwan ya yi ta yawo a cikin dajin yana haɗuwa da manyan namun daji, amma abin mamaki shine duk irin dabbar daji da ita sai ya ga ta ƙi ta kawo masa farmaki. Hasali ma sai dai ya ga ta juya da baya a guje don ceton rayuwarta. Abin da bai sani ba shine duk dabbobin da suke cikin dajin sun jiyo sanda yake fafata yaƙi da wannan aljanar, kuma sun jiyo ƙarar ihunta a lokacin da ya kashe ta. Shi dalilin da yasa suke tsoron raɓarsa. Wannan shine damar da ya samu ya dinga bin dabbobin ɗaya bayan ɗaya yana nazarin su, amma bai sami wata dabba ba wacce yake ganin ta cancanci ta zama sadakin aurensa da Mubnaika. Don haka sai ya yanke shawarar ya ƙara kutsawa ya je har ƙarshen dajin. Ko da gama wannan tunani sai ya ƙara falfalawa da gudun tsiya, bai tsaya ba sai da ya zo bakin gaɓar wani ƙaton teku wanda gaɓarsa ta biyo ta cikin dajin. Ga igiyar ruwa nan tana ta kaɗawa har wani tsiri take yi a cikin sararin samaniya. Babu hanyar da za ka bi ka wuce face ka ratsa ta cikin tekun. Ko da ya arba da wannan teku sai ya tsaya cak, shi bai yi gaba ba kuma bai yi baya ba. Yana tunanin me ya kamata ya yi, shin ya koma cikin dajin ne ya farauci dabbar da ta samu ya kai wa Mubnaika, ko kuma ya shiga cikin wannan teku tunda har ta ratso ta cikin wannan daji? Don haka ita ma tana daga cikin dajin. Idan har yana so ya auri Mubnaika, dole ne sai ya sayar da rayuwarsa ya shiga cikin wannan tekun tunda har ya riga ya yi mata alƙawari, to bai kamata ya canza shawara ba. Ko da ya gama wannan zancen sai kawai ya farfara da gudu sannan ya yi tsalle yadda ka san kifi ya faɗa cikin wannan tekun. Da shigarsa cikin tekun sai gashi yana tafiya yadda ka san wani babban kifi ba bil'adama ba, domin tafiya yake yin tamkar yana gudu bisa kan turba. Amma wani abin mamakin shine tun da ya shiga cikin tekun sai ya ga babu wata babbar halitta guda ɗaya a cikinsa sai ƙananan kifaye waɗanda ko kasuwa idan ka je ba sa yin daraja sosai. Wannan al'amari ba ƙaramin bashi mamaki ya yi ba, domin wannan ne kawai na farko da ya taɓa ganin irin wannan a rayuwarsa. Sai ya tambayi zuciyarsa ya ce, to menene ya hallakar da dabbobin da suke cikin wannan tekun? Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan, amma sai ya ƙudurce a cikin zuciyarsa cewa ko ma dai wace irin halitta ce ta yi wannan aiki sai ya nemo ta kuma ya kashe ta da ƙarfin tsiya. Yana cikin wannan tunani ne kawai sai ya hango wani abu a gabansa kamar tsibiri, kuma a wannan lokaci ya fara gajiya da tafiya a cikin ruwan.
Dole yana buƙatar ya samu ya huta saboda tafiyar da ya sha. Nan take kuwa ya tunkari wannan tsibirin ya suma ya hau kansa ya zauna sosai kamar yana zaune a makwancinsa ba tare da shakka ba. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. Inda a ce ya san menene wannan tsibirin, da bai yi gangancin zama a kansa ba. Ko da ya zauna a kan wannan tsibirin bai wuce daƙiƙa 60 ba, sai ya ga wannan tsibirin ya dare gida biyu. Take wata ƙofa ta bayyana mai kama da baki, cike da wasu zaƙuƙukan haƙora marasa kyan gani. In ba don Marwan ya yi saurin kaucewa ba, da tuni ya faɗa cikin wannan wawakeken baki. Ba komai ba ne wannan halittar face wata riƙaƙƙiyar jiminar ruwa, kuma ita ce ta kashe duk halittun da suke cikin tekun. Dama tun lokacin da Marwan ya shigo cikin wannan teku ta kula da shi, lamɓo ta yi masa don ya kawo kansa gare ta. To kada ku manta dai ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe, kuma ku yi like, ku yi comment, sannan ku share. Lokacin da jarumi Marwan ya kauce wa farmakin da wannan dorinar ruwa ta kawo masa, sai ya nutse a cikin teku, ita kuma sai ta haɗiye iska ba shiri ta juyo zuwa ɓangaren da yake domin ta haɗiye shi farat ɗaya. Cikin baƙin zafin nama ya zara takobinsa ya kare harin nasa, nan take suka kacame da azababben yaƙi a cikin ruwan. Babu abin da zai baka mamaki da kuma sha'awa sai ganin yadda jarumi Marwan yake iya faɗa da wannan dorinar ruwa tamkar a kan ƙasa yake ba wai a cikin teku ba. Domin har nutsu suke yi shi da wannan halittar na tsawon daƙiƙu sama da 300 a ƙasan teku suna baƙin artabu, amma sai ka ga ya sake tasowa sama domin shaƙan numfashi, sannan kuma sai ya sake nutsewa a ƙasan tekun idan suna faɗa. Babu abin da yake tayar masa da hankali da wannan dorinar face ganin yadda take da tsananin ƙarfin damtse da kuma zafin nama. Kuma bayan haka kaifi da tsini baya tasiri a jikinta, kuma a duk sanda ya sari jikinta ko ya soke ta da takobi, sai dai ya ji wata ƙara ta tashi kamar ƙarar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Idanuwanta kuwa idan ta buɗe su sai ka ga suna haska can ƙasan wannan teku tamkar an haska da fitila. Marwan ya tambayi kansa ya ce, wannan wace irin halitta ce? Tabbas wani shaiɗanin shahararren matsafin ne ya sana'anta ta don ya cimma wata muguwar buƙatar tasa. To amma wannan wace irin buƙata ce? Tambayar da yi wa kansa kenan kuma bai san amsar ta ba. Yana cikin wannan tunanin ne ya ji wannan dorinar ruwa ta gabza masa duka da ƙafafunta na gaba. Take ya ji shi kamar an janye shi majaujawa. Ya nutse a ƙasan tekun saboda ƙarfin dukan har sai da ya sha ruwa ta hancinsa da bakinsa. Yana cikin wannan halin ne sai ya ga ta biyo shi ƙasar ruwan da nufin ta jira a kansa ta karya masa ƙasusuwansa sannan ta cinye shi. Tabbas ya san cewa in dai ya kuskura ta zo ta same shi a nan, kwanansa ya ƙare. Ko da yin wannan tunanin sai ya miƙe zumburi ya bugi ruwa da dukkan ƙarfinsa. Take ya yo saman ruwan, ita ma dorinar ruwan sai ta biyo shi. Nan fa suka kasa azababben tsere. Shi dai burinsa kawai shine ya bar tsakiyar tekun ya je gaba, domin a can ne zai sami cikakken kuzarin da zai iya faɗa da ita. Ita ma kamar ta san abin da yake cikin zuciyarsa, don haka sai ta biyo shi da dukkanin gudunta. Ohoho, haƙiƙa wahala ba ta da magani, kuma duk wanda yake labarinta to tabbas bai san ta ba ne. Har da ni nake karanta muku wannan labarin. Sai gashi ana falfala gudu kamar ɓarawo da kuma mai kaya. Kowa yana da burin cika burinsa. Abin da yake tayar masa da hankali shine duk lokacin da ya juyo bayansa sai ya ga kamar bai fi taku biyu ba a tsakaninsu. Ko yaya ya yi sakaci ga barin gudunsa za ta iya cin masa. Wannan shine dalilin da ya sa shi ya ƙara rage damtsen nasa. Cikin lokaci ƙanƙani suka iso bakin gaɓar tekun. Suna zuwa daidai wannan gaɓar sai kawai jarumi Marwan ya tsaya cak ya juyo yana mai fuskantar wannan dorinar ruwan. Nan take ita ma ta tsaya cak domin ta sha jinin jikinta cewa tabbas wannan jarumi akwai wani abu wanda ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Kafin ta ankara sai ta ga shi ma ya farfaro da gudun tsiya zuwa kanta. Kafin ta ankara ya gabza mata wani mahaukacin sara a tsakiyar kanta. Take wata ƙara ta tashi kamar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Saboda tsananin ƙarfin saran sai da wani tartsatsin wuta ta tashi, ita kuma ta ji kamar an sa wani ƙaton dutse an kwankwaɗa mata kanta. Nan take ta rusa wani irin mahaukacin ihu wanda ya sa gaba ɗaya tekun ta yi amsa kuwa. Ruwa kuwa ya dinga ambaliya kamar igiyar ruwan za ta tsinke ta tafi da su gaba ɗaya.
Take dabbar ta shuri jarumi Marwan ta falfala da gudu da shi zuwa cikin tekun. Cikin zafin nama ya yi sauri ya bai da takobinsa cikin kufe, ya zara wata 'yar ƙaramar adda ya riƙe ta da hannunsa na dama, hannunsa na hagu kuwa yana riƙe da wani ƙaho wanda yake ƙwaya ɗaya tak a tsakiyar kanta. Nan fa suka kace mini sabon azababben yaƙi mafi muni da karon farko. Inda a ce kana nan lokacin da suke wannan baƙin artabo, sai ka yi zaton cewa ba mutum ba ne Marwan, saboda wani lokacin sai dabbar ta nutse a can ƙasan teku ba za ta ɗago ba sai sun shafe sa'o'i masu yawa a ƙasar ruwan domin ta ga ya mutu. Amma sai ta ga kamar ma ƙara masa kuzari take yi. Ba komai ya jawo haka ba face tsananin horon da yake baiwa kansa tun lokacin da yake yaro ƙarami. Ita kanta wannan jimina ta tabbatar da cewa yau ta gamu da gamanta, saboda bai yadda ya sassauta mata ba. Munanan sara kawai yake zubga mata, duk da cewa ba ta jin yanka, amma tana matuƙar jin raɗaɗin saran da yake mata a cikin jikinta, kuma ya ƙi yadda ya saki ƙahon nata. Suna cikin fafatawan ne kawai sai ya kula da cikin bakinta, take ya arba da wasu ƙwala-ƙwalan abubuwa kamar idanu. Ko da yin arba da su, sai ya ce a cikin ransa tabbas waɗannan abubuwa su ne ruhin wannan dorinar ruwa. Kuma a cikinsu babu abin da yake gani face fuskar wani mummunan aljani sanye da hulan mulki a fuskarsa. Fuskarsa cike da ƙwarjini, kai da ka gan shi ka san cewa shi ne yake sarrafa wannan dorinar ruwa. Cikin sauri ya saki ƙahon nata, sannan ya fara kai mata sababbin hare-hare ta ko'ina a jikinta. Ko da dorinar ruwan ta ga tabbas yana wahal da ita, sai ta shammace shi ta gabza masa wawan naushi da ƙafarta ta gaba. Saboda ƙarfin naushin sai da ƙafarsa ta dama ta karye. Take ya ƙwallara uban ihu, sannan ya sauri daka tsalle tamkar a kan turba yake, sannan ya jira a kan bakin dorinar ruwan. Sannan ya saka hannunsa na hagu ya tokare haƙoran bakinta na sama, ƙafarsa ta hagu kuwa sai ya tokare haƙoran bakinta na ƙasa, hannunsa na dama kuwa yana riƙe da addarsa. Nan fa aka soma kokawa tsakaninsu. Ita tana ganin wannan dama ce damar da ta samu wacce za ta yi kalace da shi, shi kuma yana tunanin yadda zai fasa waɗannan abubuwa masu kama da idanuwa. Nan take dorinar ruwan ta tattare ƙarfinta gaba ɗaya wajen ganin ta tona jarumi Marwan, sannan ta haɗiye shi. Shi ma kuwa sai tattare ƙarfinsa guri guda yana ya hana ta aiwatar da nufinta. Take idan matsansa suka tattashi, jijiyoyin jikinsa suka yi burɗin-burɗin tamkar jijiyoyin bishiya. Rigar jikinsa kuwa sai da ta yayyage kamar an sa kaifi an yanka. Cikin zafin nama ya daidaici tsakiyar waɗannan idanuwa, ya jefa takobinsa daidai tsakiyarsu. Take takobin ta je ta fasa waɗannan idanuwa, wani irin tiriri ya fito daga cikinsu. Sannan jarumi Marwan ya sake yin wani tsalle ya fito daga cikin bakinta ya nutse a cikin ruwan, ya jira ta gama mata gugun mutuwarta, sannan ya dawo ya hau kanta ya saka takobinsa. Ta dinga yanka wuya har sai da ya rabu da gangar jikinta, sannan ya nutse a cikin tekun ya kama hanya ya fice daga cikinsa. Ya je ya rarrafa ya shiga cikin daji ya sa matuƙaƙiyar jijiyar bishiya, sannan ya koma cikin tekun ya ɗauro kan dabbar ya fito daga cikin tekun. Yana fitowa daga cikinsa ya faɗi ƙasa yana numfashi da ƙyar saboda wahalar da ya sha, ga kuma ƙafarsa guda da ya karye ba a gyara masa ita ba har ta yi tsami ta kumbura. Cikin ƙarfin hali ya buɗe bakinsa tare da ƙarfi tare da karanto waɗansu dalasiman tsafi. Take sararin samaniya ta yi duhu, wata irin inuwa ta mamaye ta kamar za a yi ruwan sama. Kafin cikar daƙiƙa 2 wani matashin aljani ya bayyana. Aljanin ya rusuna a gare shi ya ce, gani na amsa kira ya shugabana, me kake da buƙata? Jarumi Marwan ya ce, ya kai aljani Lamakus, ina so ne yanzu ka ɗauke ni ka kai ni inda sansaninmu yake tare da kan halittar nan. Cikin biyayya aljanin ya ce, an gama ya shugabana. Take ya shiri jarumi Marwan tare da kan dorinar ruwan ya tashi da su sama kamar ƙiftawar ido, haka ya bayyana a sansaninsu. A wannan lokaci Mubneka tana zaune tana jiran dawowarsa, har ta ƙosa ta zaci ya mutu, ta fara zubar da hawaye. Ko ta ga aljani Lamakus ya bayyana ɗauke da jarumi Marwan kwance na numfashi sama sama, sai ta ƙwallara uban ihu, sannan ta rugo da gudu ta zo inda yake ta goyo shi a gadon bayansa, ta sauke shi daga kan aljanin, sannan ta wula bisa turba ta kwantar da shi a kace da sai a sannan ne ya kula da karayar da take jikin ƙafarsa. Cikin duka tsawa ta ce da Lamakus ya je ya samo kiraren da za a gyara masa karayar tasa. Nan take aljani Lamakus ya ɓace cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 bai dawo ɗauke da kirare sirara tare da ɗanyun ɓawon bishiya. Sannan ta ce da aljani Lamakus, shin ka iya gyaran karaya? Cikin biyayya aljani ya ce, eh ranki ya daɗe. Mabneka ta ce, to ai sai ka fara aikinka.
Take kuwa Lamakus ya fara gyara karayar, amma abin mamaki sai ya ga babu alamar jin zafin gyara a tattare da Marwan. Ba komai ya jawo haka ba face kallon fuskan Jaruma Mubnaika da yake yi a wannan lokaci. Ita kuma sam bata fahimci haka ba. Ana cikin gyaran ne sai ta yi tunanin ya kamata je ta yi masa shimfiɗa kafin a gama yi masa gyaran. Take kuwa ta sauke kansa daga kan cinyarta ta juya ta shige cikin tentin. Shigar take da wuya sai jarumi Marwan ya kwarara uban ihu. Cikin firgita ta fito daga cikin tentin. Ko da ta fito sai ta yi arba da aljani Lamakus, hancinsa yana zubar da jini. Cikin razana aljanin ya ce, "Ya shugabata, haƙiƙa gyaran nan ba zai taɓa yiwuwa ba muddin ba kya nan wajen, domin ganin ki ne yake hana shi jin raɗaɗin gyaran karayan nan da ke jikinsa. Don wannan jini da kika gani a kan hancina ba komai ya jawo hakan ba face naushi na da ya yi saboda barin gaban fuskarki da kika yi." Da jin wannan magana sai kuwa ta dawo daidai inda fuskar Marwan take, ta sunkuya tana yi masa murmushi. Shi kuma Lamakus ya ci gaba da yin aikinsa ba tare da sun sami wata matsala ba. Haka suka gyara karayar suka gama. Ana gama gyaran ne kuwa bacci mai nauyi ya sace jarumi Marwan. Bayan ya farka ne ya bata labarin irin gwagwarmayar da ya sha da wannan sihirtacciyar dorinar ruwa. Ko da gama bata wannan labari sai kawai ta rungume shi tare da faɗin cewa, "Tabbas na yarda da kai. Zan yi rayuwa kuma ba a halicce ni ba sai don na zama matarka. Don haka tashi yanzu take za mu yi aure ni da kai. Shi kuma aljani Lamakus sai ya zama shaida a tsakaninmu." Tana gama faɗin haka sai ta kama kafaɗunsa ta tashe shi tsaye suka fita daga cikin tentin, sannan ta zaunar da shi suna masu fuskantar juna. Shi kuma aljani Lamakus sai ya ɗauko wannan kan dorinar ruwa ya ajiye shi a can gefen su kaɗan. Take Mabuneka ta tashi ta je ta ɗora hannunta akan mushen kan dorinar ruwan tare da rufe idanunta tsawon daƙiƙu kamar mai sauraron wani labarin. Bayan nan kuma sai ta ɗau ƙyastu ta kunna wuta ta cilla cikin kan dorinar ruwan, take wuta ta kama kamar an sa karmami. Sai ta dawo inda jarumin Marwan yake ta miƙa masa hannunta cikin murmushi, ya sa wata ƴar ƙaramar zabira ya yanka, sannan shi ma ya yanki nasa tafin hannun ya kara a kan nata hannun. Jininsu yana haɗuwa da juna a tare. Cikin haɗin baki duk su biyun suka ce, "Mun yi alƙawarin zama ɗaya tare har abada kuma ba za mu taɓa rabuwa ba." Suna gama faɗin haka sai dukkansu suka fara murmushi farin ciki. Haka suka kasance suna rayuwar aurensu a cikin wannan daji har aka sami ciki na aka haife ni. A ranar da suka haife ni sun yi farin ciki sosai na samun haihuwar jaririya kyakkyawa, kuma suka raɗa mini suna Suhaila. A lokacin da na fara girma da kansu suka dinga koyar da ni horon yaƙi da iya yin farautar manyan namun daji. A wannan lokaci ba ni da abokin yawo face aljani Lamakus, tare da shi muke yin duk wani wasa da nake sha'awa har na kai shekara 7. Ashe ita kuma wannan dorinar ruwan da mahaifina ya kashe ba komai ba ce ba face baiwar wani babban sarkin birnin aljanu. Ana kiransa da suna Sarki Mafazil. Shi ne wanda ya sana'anta wannan sihirtacciyar dorinar ruwan domin aiwatar da wani sihirinsa na tsafi, wanda bincike ya tabbatar masa da cewa ba zai taɓa samun cikar burinsa ba face ya hallaka duk halittun da suke rayuwa a ƙarƙashin ruwa. Wannan dalili ne ya saka shi sana'anta wannan sihirtacciyar dorinar ruwa, kuma duk abin da ya faru ya riga ya gani kuma ya san cewa tabbas ya aikata masa kuskure. Ko da gama ganin wannan al'amari sai ya rusa uban ihu, sannan ya ce dole ne na ɗauki fansa akan abin da ya yi mini, kuma fansan nan ba akan iya shi kaɗai za ta tsaya ba, sai ta shafi duk wani makusancinsa. To kar dai ku manta kuna sauraron littafin Baƙar Gaba ne, littafi na 5 daga bakin ni Shuraihu Usman. Wannan shi ne alƙawarin da sarkin aljanu Mafazil ya ɗaukar wa kansa. Ni kuma mafarauci Marwan tare da mahaifiyata suka ci gaba da horar da ni dabarun yaƙi da na farauta, har ya zama cewa tun ina da shekara 7 ina iya fita farauta ni kaɗai kuma na sami nasara a kan duk abin da na karo da shi. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya suka ce barewa ba ta yin gudu ɗanta ya yi rarrafe. Domin duk irin jarumtakar Sadauki Marwan da kuma mahaifiyata sai da na gado su, kai hatta a ɓangaren kyau sai da ta zama kamar an tsaga kara, domin duk wanda ka kalla tsakanin Marwan da Mabunaika sai dai ka ga suna tsananin kama. Ana cikin wannan hali ne wata rana Aljani Labakus tare da Suhaila sun fita yawon shaƙatawa, domin babu abin da Suhaila take so sama da ta ga suna yawo a cikin samaniya tana giftawa ta saman dajijjika da kuma birane tana ganin su ƙanana. Shi kuma jarumi Marwan tare da Mabunaika suna cikin ɗaki suna gudanar da zamantakewarsu ta aure, sai suka ji wata irin iska mai ƙarfi tana kaɗawa. Kafin su ankara sai suka ji duk jikinsu ya yi sanyi kamar an zare musu lakar jikinsu. Take bacci mai nauyi ya sace su, sai farkawa suka yi suka gansu a cikin wata tangamemiyar fada mai girman gaske.
Cike da dakarun yaƙi masu matuƙar kwarjini da ban tsoro, hannuwansu riƙe da makaman yaƙi masu matuƙar hatsari. Bisa kan wata ƙatuwar karagar mulki ko wani ƙaton mummunar aljani ne mai girman gaske cike da kwarjini, da ka gan shi ka san dole ne kura ta ci nama, domin ma'ana dole ne ya kasance jarumin gaske kuma mashahurin matsafi. Kowa a fadar ya yi tsit kamar mutuwa ce ta gifta, babu mai yin ko da tari. A tsakiyar fadar kuwa wata ƙatuwar katanga ce mai tsawon gaske, ƙasanta kuma wuta ce take ci kamar an zuba mata makamashin mai. Aljan Sarki Mafazil ya miƙe tsaye ya dubi jama'arsa cikin wata irin kakkausar murya ya ce, "Ya ku mutanen birnin Hamshak, dukkanku kun sani cewa babu wanda ya isa ya shiga cikin hurumi na ya fita lafiya. Shi wannan baƙon saurayi da kuke gani ba ƙaramin hatsabibi ba ne, domin shi ne bil'adama na farko da ya taɓa rusa mini shiri na, sai shi dukkanku kun sani cewa ba ni da burin da ya fi na ga bayan babban abokin gabata wanda aka shayar da mu tare, wato Sarkin Yaƙi Ramzas, mahaifin Aljani Harisul Mal'uf. Haƙiƙa yanzu daf nake da cika burina, amma sai gashi wannan saurayin ya rusa mini komai, saboda haka yanzu a gaban idonku zan ɗauki fansa a kansu." Yana gama faɗar haka sai ya juyo ya kalli su Jarumi Marwan ya ce, "Ku kuma yanzu zan ba ku zaɓi guda biyu, saboda na san yadda kuke matuƙar ƙaunar junanku. Zaɓi na farko shine ku sasanta a tsakaninku, ɗaya ya mutu ya bar ɗaya, domin ku karya alƙawarin da kuka ɗaukar wa junanku tun a farkon haɗuwarku, ko kuma ku mutu gaba ɗaya, shi kenan an manta da tarihin jarumtakarku." Kafin ya gama faɗin abin da yake bakinsa, sai ya ji jaruma Mabunika ta daka masa tsawa ta ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, tsohon azzalumi, baka isa ka sa mu karya alƙawarin da yake tsakaninmu ba." Ko da jin haka sai shi ma ya yi murmushi sannan ya ce, "Ai dole ce za ta sa ku karya alƙawarin, don haka mu zuba mu gani." Yana gama faɗin haka sai ya karanta wasu dalasaman tsafi. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wasu irin sihirtattun kunamai suna shigowa ta saman fadar, adadinsu ya kai guda 1000, kuma kowacce daga cikinsu tana da fuka-fukai a jikinta waɗanda za su dinga tashi sama da su. Take kunaman suka yo kansu Marwan, nan fa Marwan da Mabunaika suka juya baya suka haɗe jikinsu, suka rugunsume da kokawa da waɗannan kunaman. Duk kunaman da suka daka nan take take faɗuwa ƙasa, amma saboda taurin rai irin nasu sai kaga sun sake tashi an ci gaba da faɗan da su. Ashe lokacin da aljani Mafasir ya ɗauko su Marwan a cikin gidansu, sai da ya zuba musu wata irin guba a cikin jikinsu wacce za ta rage musu kuzari da ƙarfin jiki. Ko da aka shafe sa'a ɗaya ana fafata wannan ƙazamin yaƙi, sai waɗannan kunaman suka fara samun damar harbin su jarumi Marwan da wani irin mummunan dafi mai ƙarfin gaske. Nan take suka ji duniyar ta canja musu, wani irin mummunan raɗaɗi ya dinga ratsa sassan jikinsu, take jiri ya dinga ɗibar su, dukkansu suka tabbatar da cewa tabbas lokacin mutuwarsu ya yi. Don haka sai Marwan ya tura Mabunaika ta faɗi ƙasa, sannan shi ma ya faɗa kanta ya lulluɓe ta yadda babu wata kunamar da za ta iya harbinta. Suka ci gaba da harbin gadon bayan, sannan ya ce, "Ya masoyiyata, saboda alƙawarin da muka ɗauka ni da ke kada mu zama masu son kanmu, kada ki manta yanzu fa ba mu kaɗai ba ne muke rayuwa ba, har da 'yarmu wacce muka haifa, wato Suhaila. Don haka ni na yarda na hallaka, ke ki je ki ci gaba da rainonta." Kan ya gama faɗar abin da yake bakinsa sai ita ma ta ture shi ya koma ƙasa, ita ma ta danne shi irin yadda ya yi mata ta ce, "Ai ba kai ne ka fara yin alƙawari ba a tsakaninmu, ni ce wadda ta fara yi, don haka kuwa ni ya kamata in fara mutuwa ba kai ba. Fatana kawai ka riƙe soyayyata a cikin zuciyarka." Haka dai suka yi ta murgin-murgin alkalinsu, kunaman nan kuwa suka yi ta harbinsu a jiki har ya zama jinin jikinsu ya gurɓace da dafi. Daga nan ba sun san da suka mirgina cikin wannan ƙaton ramin ba wanda wuta take ci a cikinsa. Suka mutu duk su biyun. Al'amarin yarsu kuwa Suhaila da aljani Lamakus, bayan sun gama yawon shakatawarsu sai suka dawo gida, suka tarar da gidan babu kowa sai dai ma hargitsewa da yi alamar babu lafiya. Nan take Suhaila ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko madubin tsafin mahaifinta ta shafe shi ta hoton duk abin da ya faru. Duk da kasancewanta yarinya ƙarama, sai da ta yi kuka sosai na rashin iyayenta. Da ƙyar aljani Labakus ya rarrashe ta, sannan ya yi mata alƙawarin zai sada ta da wasu iyayen daban masu kirki waɗanda za su riƙe ta amana ta yi rayuwar farin ciki tare da su. Daga wannan rana Lamakus ya ɗauke ta suka bar wannan dajin da suke zama. A can birnin Lamtusef kuwa akwai wani hamshaƙin attajirin ɗan kasuwa wanda ake kira da suna Manhas. Manhas attajirin gaske ne, yana da matar aure guda ɗaya mai suna Saduwisa.
Tunda suka yi aure ba su taɓa samun haihuwa ba sai bayan shekara 4 da yin auren nasu, sannan suka haifi 'ya mace kyakkyawa wacce suka ƙwallafa soyayyarsu gaba ɗaya suka ɗora a kanta. A ranar da suka haife ta ne suka sanar da mutane haihuwar da suka yi, sannan suka yi alƙawarin ba za su bari kowa ya ga wannan yarinya ba, hatta ma'aikatan gidansu. Sai a lokacin da ta balaga alamun girma suka fara bayyana a jikinta. A wannan lokacin ne za su nuna wa duniya 'yar da suka samu domin nema mata mijin aure. Wannan yarinya da suka haifa kuwa sai lokacin haihuwarsu ya zo daidai da na Suhaila, ma'ana dai sa'annin juna ne. Bayan shekara 7 da haihuwar wannan jaririya sai wani irin gigitaccen ciwon zuciya ya kama ta, ba irin maganin da ba su nema mata ba amma ya ƙi ya yi aiki, har gurin bokaye sun je sun yi musu bayanin irin ciwon. Amma kowanne boka sai ya ce shi bai san maganin wannan ciwo ba. Amma saboda tsananin soyayya ta ɗa da mahaifa sai suka ƙi haƙura da neman magani. Wata rana a cikin yawonsu ne suka haɗu da wani boka, bokan ya ce masa, ya kai wannan attajiri, ka sani cewa sai dai ka yi haƙuri domin 'yarka ba za ta taɓa samun lafiya ba, domin mutuwa za ta yi. Amma ka yi haƙuri, abin bauta ya yi alƙawarin ba zai baka kunya ba akan alƙawarin da ka ɗauka ba. Daga ranar da 'yarka ta mutu, a ranar za ka sami wata yarinyar wacce za ta maye maka gurbin 'yar taka. Kuma za ku so juna fiye da yadda kuke soyayya da 'yarku. Kuma za ta kasance jarumar gaske wacce za ta auri ɗan sarkin garinku, wato Yarima Saiman. Sai dai ina mai umartar ku da ku kira wannan yarinya da sunan da ta zo muku da shi, kuma ku tilasta mata akan ta ɓoye jarumtakarta, kar ta bayyana ta ga kowa sai bayan shekaru 20 masu zuwa, a lokacin da za su yi wata tafiya tare da mijinta Yarima Saiman. Da wannan bayani suka yi bankwana da wannan bokan, suka tafi suka bar shi, suka zuba ido su ga ranar da maganar wannan boka za ta tabbata. Bayan dawowarsu daga wajen wannan bokan da kwana 30 kuwa, sai wannan ya tasa ciwon ta ya ƙara tsanani sosai fiye da farko har rai ya yi halinsa ta mutu. Suka zubar da hawayen shaƙuwar da suka yi, amma ba su yi kukan da zai sa mutane su san me ake ciki ba. Attajiri Manhas ya fito wajen dakarunsa ya ce da guda uku ya umarce su su je kasuwa su siyo masa ƙatuwar akwatin katako domin yana so ya zuba kayansa a ciki. Take kuwa hadiman suka je kasuwa suka siyo, cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba suka dawo. Sannan attajiri Manhas ya tashi shi kaɗai ya yi ɓadda kama ya hau kan doki ya fice bayan gidan ya tafi maƙabarta ya binne 'yar tasa ya kamo hanya zai taho gida kenan. Sai ya ji an kira sunansa ta baya. Cikin firgita Manhas ya juyo, take ya arba da aljani Lamakus. Har Manhas ya firgita zai ruga da gudu kenan, sai Lamakus ya ce, saboda me zaka gudu bayan abin da kake nema yana hannuna? Cikin rawar murya Manhas ya ce, me kake nufi? Ni fa ban gane maganar ka ba. Lamakus ya kwantar da jikinsa a ƙasa, take sai ga Suhaila ta yi tsalle ta ɗigo daga gadon bayan nasa. Nan fa ya ƙura mata idanu cike da tsananin mamakin yadda ya ga suna matuƙar kama da 'yarsa kamar an ɗaga kara. Sai dai ta fi 'yarsa marigayiya kyau saboda ta fi ta haske da sheƙin fata da kuma gashi. Amma hatta tsawon jikinsu ɗaya ne, babu wani bambanci. Take ya ji ya kamu da tsananin soyayyar wannan yarinya tamkar dama can sun daɗe da sanin juna. Ita ma kuma Suhaila ta bi attajiri Manhas da kallo, ya zamana suna ta kallon juna ko ƙiftawa ba sa yi. Aljani Lamakus ya katse shirin da yake tsakaninsu da faɗin cewa, ya kai wannan attajiri, kai ne kaɗai ya kamata ka riƙe wannan yarinyar a duk faɗin duniya. Don haka ne muka kawo maka ita, sannan kuma samun wannan yarinya zai ɗebe maka kewar 'yarka marigayiya, kuma ina tabbatar maka da cewa za ta yi biyayya a gare ka sosai. Sannan ya kalli Suhaila ita ma ya ce, ya ke 'yata, wannan shi ne lokacin da za mu yi bankwana da ke domin ba za ki sake ganina ba har abada. Amma ina mai farin cikin cikawa iyayenki burin da yake cikin zuciyarsu. Sannan ina mai gargaɗinki da cewa ki yi biyayya sosai ga wannan sabon mahaifi naki. Da wannan furuci nake miki bankwana. Sai wani lokacin idan da rabon za mu sake haɗuwa. Yana gama faɗin haka sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya ɓace ɓat, yayin da ita kuma Suhaila ta bi shi da kallo, idanunta suna ta zubar da ƙwalla. Tabbas masu karin magana sun yi gaskiya da suka ce idan aka saba duk ranar rabuwa sai zukata sun yi zafi. Ba komai ne ya haddasa wannan hawaye a idanunta ba face tunawa ta yi da mahaifanta waɗanda ta rabu da su a rana tsaka. Sannan kuma gashi yanzu ta rabu da abokinta wanda ta saba da shi sosai. Daga can sai attajiri Manhas ya rarrashe ta ya ce, ki yi haƙuri ya ke 'yata, komai na duniya ba shi da tabbaci. Amma yanzu mu za mu yaye miki duk baƙin cikin da yake cikin zuciyarki. Bayan nan sai ya umarce ta da ta shiga cikin wannan akwatin. Da ta shiga sai ya cicciɓe ta ya ɗora ta akan dokinsa ya kama hanyarsa ta komawa gida. Tafiyar rabin sa'a kacal ya isa gida ya kai da turakar da ita marigayya take. Daga wannan rana suka ci gaba da rainonta kamar su ne suka haife ta.
Soyayya da shaƙuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu fiye da wacce take tsakaninsu da marigayiya, kuma tun daga wannan lokaci ya dinga samun ɗaukaka a cikin arzikinsa har zuwa ta girma ya bayyana ta ga jama'ar garin a matsayin 'yarsa ta cikinsa. A wannan rana an yi shagali sosai domin sai da 'ya'yan manyan attajirai da sarakuna da jarumai suka shiga neman aurenta a wannan rana. Saboda haka dai attajiri Manhat ya ce ta zaɓi wanda za ta aura a tsakaninsu, amma sai ta ce ita ba ta da zaɓi, kawai dai tana so ta auri wanda ya fi kowa jarumtaka a ƙasar. Da Manhas ya ji abin da ta faɗa sai ya je ya faɗa musu, saboda haka suka shirya gasar faɗa a can wani daji inda manyan jarumai nahiyar suka halatta, amma aka rasa wanda ya ci gasar face Yarima Saiman. Ko da ta zo nan a labarinta sai idanun Yarima Saiman suka ciko da ƙwalla, ya kamu da tsananin tausayinta domin sai yanzu ne ya san asalin tarihin rayuwarta. Ko da ta zo nan a labarinta sai idanun Yarima Saiman suka ciko da ƙwalla, ya kamu da tsananin tausayinta domin sai yanzu ne ya san asalin tarihin rayuwarta, har sai da hawaye ya zubo daga idanunsa saboda tausayi. Suhaila ta ce, "Wannan shi ne tarihina, amma ina mai baka haƙurin ɓoye maka wannan sirri." Da jin haka sai Yarima Saiman ya ce, "Ashe dai ba mu kaɗai ba ne muke shirya baƙar gaba a cikin zuciyarmu ba, har da ke, saboda haka ina mai yi miki alƙawarin cewa dole sai na ɗaukar miki fansan abin da aljani Mafazil ya yi miki." A daidai wannan lokaci da suke wannan hira ne suka lura ashe har gari ya waye ba tare da sun ankara ba. Ko da ganin haka sai ya fito daga cikin tentinsa ya ce da jama'arsa gaba ɗaya su shirya, yau za su tafi aiki na ƙarshe, wato birnin Hamshak, domin ɗauko kuban Maftahus Sihir ko ta halin ƙaƙa, sannan su ɗauki fansar abin da yi wa iyayen Gimbiya Suhaila. Yana gama faɗa musu haka sai ya shiga cikin tentinsa ya ɗauko wani garin magani ya watsa a cikin bakinsa, sannan ya ce, "To daga yanzu ba zan ƙara jin bacci ba har tsawon wata guda, inda zai ɗauke ni kammala wannan aiki da yake gabana." Cikin rabin sa'a jama'ar tasa suka kama shirye-shiryen su tsaf, sannan Yarima Salman ya shige gaba, su kuma suna biye da shi a baya. Suka nufi hanyar zuwa birnin Hamshak. A can filin yaƙi kuwa inda ake fafatawa da dakarun sarki Abu Taiman da dakarun Boka Ulmanu kuwa abin ya yi muni domin babu ɓangaren da ba sa jin jiki. A cikin wannan yaƙi duk inda sarki Abu Saiman ya sa gabansa sai dai ka ga dakarun Boka Ulmanu suna zubewa ƙasa matattu kamar ana sassaɓe a gona. Haka shi ma ɓangaren Boka Ulmanu bai tsaya saurara wa dakarun Abu Saiman ba. Haƙiƙa tashin hankali ba abin so ba ne, domin komai rashin imanin mutum idan ya ga yadda dakarun suke mutuwa kamar annobar mutuwa ce ta faɗa kansu. Jini kuwa ya dinga fallatsi a kan ƙasa kamar an buɗe idaniyar ruwa, sassan jikin bil'adama ya dinga shawagi a sararin samaniya. A ɓangaren manyan gwarazan kuwa sai neman junansu suke yi, amma har a sannan sun ƙi haɗuwa. Sai da aka kwana kuma aka yini ana wannan yaƙi, amma an rasa ɓangaren da yake yin nasara. Wannan al'amari ba ƙaramin ɗugunzuma hankalin Boka Ulmanu ya yi ba, domin shi a zatonsa bai fi cikin sa'a 2 ba za su gama da dakarun Boka da dakarun birnin Ralut Saif. Bisa dole duk ɓangaren biyu suka buga ƙoƙen tsayar da yaƙi, kowa ya koma sansaninsu, sannan suka ɗebe gawarwakin jama'ar da suka rasa rayukansu. A cikin dakarun sarki Abu Saiman kaso 2 ne suka mutu a wannan rana. A can ɓangaren Boka Ulmanu kuwa kaso 3.5 ne suka rasa rayukansu a wannan fafatawa. Ba komai ba ne ya baiwa dakarun sarki Abu Saiman nasara ba face cewa suna yaƙin ne da dukkan ƙarfinsu, kuma su ba su da burin ci gaba da rayuwa a duniya, tunda sun tabbatar da cewa ba su da nasara a wannan yaƙi. Sannan kuma suna so su ƙare martabar ƙasarsu da ƙimar ta yadda har duniya ta naɗe ba za a manta da ita ba. A wannan rana sun yi farin ciki sosai saboda ganin wannan nasara da suka samu. Kashe gari kuwa da sassafe dukkan dakarun ɓangarorin biyu suka sake fitowa filin daga domin a yi ta ƙare, sannan aka buga kogen ci gaba da yaƙi. Nan fa suka ruga kan junansu suka sake kacamewa da azababben yaƙi fiye da wanda suka yi a jiya. A wannan safiya sai da ƙasar gurin ta dinga jijjiga kamar za ta dare biyu. Ihun mutane da na karafkiyar ƙarafa ya cika dodon kunne. Kowane ɓangare ka duba babu abin da za ka gani sai sassan jikin bil'adama. Babu abin da zai baka tausayi sama da kaga mutum an sare masa ƙafafu an bar shi da gangar jiki yana neman taimako, amma sai ka ga maimakon a taimake shi sai dai a take shi a bar shi a wajen har ransa ya bar jikinsa. Ana cikin wannan yaƙin ne Boka Ulmanu ya ga tabbas neman a yi ragas, ya ga ana neman a yi ragas tsakanin dakarunsa da na sarki Abu Saiman.
Da ganin haka sai ya umarci dakarunsa da cewa su dasa wa dakarun Abu Saiman tsawa. Take kuwa aljanun suka yi tsalle suka tashi sama da nufin su dinga yi musu ɗauki ɗaiɗai. Ko da ganin abin da yake shirin faruwa, sai shi ma Abu Saiman ya karanta wasu dalasiman tsafi. Faruwan hakan ke da wuya, sai ga wata irin wuta ta fito daga cikin bakinsa ta tashi sama ta dinga bin aljanun ɗaya bayan ɗaya tana ƙonawa. Kafin ka ce meye ta gama ƙona aljanun ƙurmus. Kuma a daidai lokacin ne dakarun ɓangarorin biyu suka yi ragas, ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba. Ya zama daga sarki Abu Saiman sai kuma Boka Ulmanu suka dubi junansu kallo wanda ake cewa kar ta san kar. A lokacin fuskar Boka Ulmanu tana wani gyatsine da nuna tsantsar ƙiyayya. Shi kuwa Abu Saiman sai ya bushe da dariya yana mai nuna Ulmanu da yatsa ya ce, "Kana mamakin ganin yadda aka yi ragas tsakanin jama'ata da kuma taka ko? To ka daina mamaki, domin shiri na ya zarce tunaninka. Ni farin ciki na kawai shine kada ka sami nasara a kanmu cikin sauƙi. Burina kawai shine na ga na hana ka cika burinka cikin sauƙi, sannan kuma na ga na fitar maka da jini daga jikinka kafin ajalina ya riske ni. Don haka sai ka shirya tarata." Yana gama faɗar haka sai ya falfala da azababben gudu zuwa kan Ulmanu. Takobinsa na riƙe a hannunsa suka rugunsume da azababben yaƙi. Haƙiƙa faɗan manyan zakuna daban yake da na ƙananan karnuka. Domin kuwa wannan faɗan nasu sai ya zama abin sha'awa ga duk wanda yake da damar tsayawa kallo. Duk sanda takubban suka haɗu da juna, sai dai ka ga tartsatsin wuta yana tashi tamkar ana hura wuta a maƙera. Sai ga shi ƙarfinsu yana ƙoƙarin zuwa ɗaya. Ƙura kuwa ta tashi kamar ana tada ƙura. Tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne, saboda har wani tashi sama suka yi idan suna faɗan tamkar tsuntsaye masu fuka-fukai. Sai da suka yini suna wannan gumurzu, dare ya raba, amma ba su daina gumurzun ba tamkar waɗanda dama can ba sa gajiya. Har zuwa safiya. A lokacin ne takubbansu suka disashe gabaki ɗayansu, saboda haka sai duk suka watsar da su, sannan suka afkawa junansu da naushi hannu da ƙafa. Nan take kuwa suka haɗa wa junansu jini da majina, domin wani irin naushi suka dinga yi wa junansu tamkar kayan tsummokara. Nan fa duk siffofin fuskarsu ta fara canjawa gaba ɗayanta, duk ta kukumbura saboda ƙarfin naushi. Da alama idan aka ci gaba da wannan faɗan a haka, to babu wanda zai yi nasara a cikinsu, sai dai duk su yi kare jini biri jini, daga baya kuma su yi ragas. Ko da yin wannan tunani sai Boka Ulmanu ya shammaci sarki Abu Saiman, ya ɗebo ƙasa ya watsa masa ita a cikin idanunsa. Take idanun suka rufe, ya daina ganin komai. Kafin ya yi wani yunƙuri, Boka Ulmanu ya shiga takobin wani mataccen badakare ya jefo masa ita. Nan take takobin ta zo ta cake a cikin wuyansa. Take jini ya feshi daga jikin wuyan, amma saboda taurin rai kafin ya faɗi ƙasa sai shi ma ya shiga takobin wani badakaren, sannan ya daka tsalle daga inda yake a saman ya sare wa Boka Ulmanu hannunsa guda ɗaya na hagu. Nan take ya duro ƙasa tare da hannun Ulmanu, amma duk da haka bai faɗi ƙasa ba, sai ya dire akan gwiwarsa ta dama. Ta hagu kuma sai ya tsayar da ita ya ɗora hannunsa na hagu a kai, hannun damansa kuwa takobin da ya sare hannun Ulmanu ce ya cake ta ƙasa tana ɗigar jini. Fuskarsa cike da fara'a yanayin murmushin farin ciki har ransa ya fita daga jikinsa. Ko da Boka Ulmanu ya ga ya rasa hannunsa guda ɗaya, sai ya kwarara uban ihu. Nan take ya karanta wasu lasiman tsafi ya tofa a kan dungulmin hannun nasa don tsayar da jini. Nan da nan kuwa jinin ya tsaya, aka daina jin ya daina jin raɗaɗin da yake ji. Sannan ya kwarara uban ihu wanda ya sa dajin gaba ɗaya ya amsa kowa. Sai ya waiwaya ya ga duk yawan dakarun da ya taho da su duk sun mutu, babu ko guda ɗaya face aljani Harisul Mar'uf. Don haka sai ya ƙulla wa Harisul Mar'uf kira. Kafin ya rufe bakinsa ya bayyana ya ce, "To ai mu mun gama aikinmu sai kai, kuma ka zo mu shiga cikin garin domin ka hallaka mana abin bautarsu." Da jin haka sai ya ce, "An gama ya shugabana, amma ina fatan kai ma ka zama mai cika alƙawari." Yana gama faɗar haka sai ya kunna kai cikin birnin Ramlatul Saif. Ulmanu yana biye da shi a baya. Tunda suka shiga cikin garin, Boka Ulmanu ya ga bai ga kowace irin halitta mai rai a cikin birnin ba, ko da ko kara babu, har suka karaɗe birnin gaba ɗayansa. Nan take Ulmanu ya ce a cikin zuciyarsa, "To ina mutanen wannan gari suka gudu ne na neme su na rasa? Gaskiya ya zama wajibi na bincika madubin tsafi na domin na gani da idanuna." Yana gama faɗar haka sai ya zaro madubin tsafinsa ya shafe shi da hannunsa.
Take ya ga lokacin da mutanen birnin suka yi gudun hijira zuwa wasu ƙasashen da ke nahiyar, wasu ma barin nahiyar suka yi gaba ɗaya yadda ba zai iya bin su ya kamo su ba. Yana cikin binciken ne tuna cewa Sarki Abu Saiman yana da ɗa guda ɗaya mai suna Saiman, kuma tun da aka fara wannan yaƙin ya neme shi ya rasa, domin ko da a ce ya halarci wannan yaƙi dole ne ya gan shi, saboda shi ya matashi ne kuma jarumi uban sadaukai, har an tabbatar da cewa ya fi mahaifinsa jarumtaka. Ko da yin wannan tunani sai ya juyar da akalar bincikensa kan Yarima Saiman, amma sai ya ga tsafin nasa ya ƙi ya yi tasiri, domin ko da ya matsa wajen yin binciken sai ya ga madubin tsafin nasa ya yi baƙi siɗik har ya fara ƙoƙarin yin bindiga ya fashe. Bisa dole ya tsayar da binciken nasa ya ce a cikin zuciyarsa, tabbas akwai ɓoyayyen al'amari a kan wannan yaro, kuma tabbas idan ban gaggauta bincike a kansa ba zai iya zamowa silar hana ni cikan burina. Haka dai ya ci gaba da zancen zuci har suka iso ƙofar gidan sarauta. A daidai nan ne Boka Ulmanu ya dakata da tafiyar da yake, sannan ya ce da Harisul Mal'uf, ya kai gwarzon jarumi, a nan ne zan dakata na jira ka, ka je ka hallaka wannan macijiyar wacce suke bauta mata. Ka bincika sosai, ƙofar da za ta sada ka da wannan macijiya tana cikin wannan gidan sarauta. Ni zan jira ka a wannan gurin. Ko da jin haka sai Harisul Mal'uf ya shige cikin wannan ƙaton gidan sarautar. Haƙiƙa gidan sarautar birnin Ramatu Saif ya cika ƙato, domin idan ka gan shi kamar ba mutane ne suka yi gininsa ba, saboda tsananin girmansa. Shi kansa aljani Harisul Mal'uf sai da ya zama ɗan ƙarami yayin da ya shiga cikinsa. Haka dai ya dinga bincike sosai har sai da ya isa wannan ɗakin bautar. Haƙiƙa duk da girman wannan gidan sarautar sai ya zama ƙanƙani a kan wannan ɗakin bautar. Daga can ƙarshensa kuwa wata tsohuwar macijiya ce wacce masana suka tabbatar da cewa ta fi shekaru 1000 a duniya, domin tun kafin a gina wannan birnin take, sai bayan an gina shi ne mutanen zamanin suka mai da ita abar bauta saboda ganin irin abubuwan al'ajabin da take yi. Ko da ganin wannan macijiya sai Harisul Mal'uf ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya afka mata domin ya yi mata ƙwaf ɗaya. Ko da ya rage bai fi saura kamu uku ba tsakaninsu da ita, sai kawai ta hura masa wata iska daga bakinta. Nan take ko ya ji kamar an ɗaure masa jikinsa da manyan sarƙoƙi, sannan ta yi wulli da shi zuwa saman rufin ɗakin. Take ya je ya da ginin ya faɗo ƙasa, sannan ya sake dawowa suka kacame da masifaffen yaƙi. A wannan rana Harisul Mal'uf ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba a rayuwarsa, domin sai da ya raina jarumtakarsa ya yi nadamar tunkarar wannan macijiya, sai da ta kai sun rushe wannan gidan sarautar gabaki ɗayansa da sauran gidajen da suke cikin birnin, hatta ƙasashen da suke maƙwabtaka da birnin Ramatu Saif sai da suka shiga tashin hankali, domin gaba ɗaya nahiyar babu inda wannan tashin hankali bai shafa ba. Aljani Harisul Mal'uf sai da yi nadamar karɓar wannan kwangila ta kashe wannan macijiyar a hannun Ulmanu, sai da ya suma sau uku yana farfaɗowa, karaya kuwa ya yi ta sau 10 a jikinsa. Da ƙyar da siɗin goshi ya iya hallaka wannan macijiyar, yana kashe ta kuwa jini ya ɓalle daga cikinta kamar an buɗe magudanar ruwa. A wannan lokacin Ulmanu yana saman wani ƙaton tsauni yana kallon fafatawa da suke yi a cikin madubin tsafinsa. Ko da ya ga Harisul Mal'uf ya hallaka wannan macijiya sai ya rusa ihun farin ciki, sannan ya tashi sama kamar tsuntsu ya zuwa inda Harisul Mal'uf yake. Take ya nuna shi da ɗan yatsansa, wata iska ta sure shi ta yi sama da shi, sannan shi ma ya cika wata ɓattarsa da jinin wannan macijiya ya tashi sama. Wannan iskar kuwa wacce ta ɗauki Harisul Mal'uf tana biye da shi a baya. Ba su zarce ko ina ba sai ƙoƙon da mahaifiyar aljani Harisul Mal'uf take kwance take, wato aljana Zamira. Nan take Boka Ulmanu ya soke Harisul Mal'uf a ƙasa, sannan ya gyara masa duk kariyar da ke jikinsa. Ita kuma nan take karya sihirin da aka yi mata ya dawo da ita ainihin siffarta daga siffar da aka mayar da ita ta gunki. Bayan ta dawo ainihin siffarta sai shi kuma ya ɓace ɓace wasu su biyu kacal. A wannan lokaci Harisul Mal'uf da Zamira sun yi matuƙar farin cikin ganin junansu. Shi kuma Ulmanu ya koma zuwa ƙoƙon tsafinsa ya ci gaba da shirin tsafinsa na wannan jinin. Wannan shine abin da ya faru a filin yaƙi bayan Sarki Abu Saiman ya mutu. Shi kuwa Boka Ulmanu ya samu abin da yake nema a birnin. Al'amarin Yarima Saiman kuwa, lokacin da suka kama hanyar tafiya birnin Hamshak, sai da suka shafe sa'a 4 suna tafiya, sai da tsakar rana suka iso wani daji mai yalwan 'ya'yan itatuwa. Suna isowa daidai wannan daji sai Yarima Saiman ya dakata da tafiya, ya juyo ya ce da mutanensa, dukkan ku a nan za mu yi bankwana da ku, ku ci gaba da zaman jira na har na je na dawo, domin daga nan inda muke Zuwa birnin Hamshak tafiyar rabin sa'a ce. Sannan ya ƙarasa bakin keken dokin Suhaila, suka yi ban kwana akan cewa za ta tsaya jiran dawowarsa. Amma sai ya ga a wannan lokaci ita ce take ƙarfafa masa gwiwa akan zai sami nasara akan abin da zai yi a cikin birnin. Daga baya kuma sai ya ga hawaye ya zubo daga idanunta. Ganin wannan hawaye ne ya tabbatar masa da cewa tabbas aikin gama ya riga ya gama. Ma'ana ta yi bincike ta gano cewa an ci birninsu da yaƙi, mahaifinsa ya zama matacce. Take ƙwalla shi ma ta zubo masa. Nan take ya ji ya ƙagu da ya je birnin Hamshak ya ɗauko wannan kuba ta Muftahus Sihir, sannan ya kawo ƙarshen wannan baƙar gaba da ke tsakaninsa da Boka Ulmanu. Ana cikin haka ne sai ga aljani Markazulu shi ma ya iso wannan sansani. Nan take duk su biyun suka tashi sama cikin gajimare. Tabbas tsafi gaskiya ne a gurin ma'abotansa. Sai ga shi Yarima Saiman yana gudu a sararin samaniya bisa ƙafafunsa, har ma yana ƙoƙarin gifta aljani Markazulu. Ba komai ne ya jawo haka ba face ƙaguwa da burin cika aikin da yake gabansa. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zaran. Kada ku manta, wayanda ba su yi mana subscribe ba, ku yi mana subscribe, sannan ko kuma wanda kuka yi subscribe, ku yi mana sharing don wasu ma su ƙaru. Yarima Saiman kuwa a lokacin da suka kama hanyar tafiya birnin Hamshak, sai da suka shafe sa'a 4 suna tafiya, sai da tsakar rana suka iso wani daji mai ruwan 'ya'yan itatuwa. Suna isowa daidai wannan daji sai Yarima Saiman ya dakata da tafiya, ya juyo ya ce da mutanensa, "Dukkanku a nan za mu yi bankwana da ku, ku ci gaba da zaman jira na har na je na dawo, domin daga nan inda muke zuwa birnin Hamshak tafiyar rabin sa'a ce." Sannan ya ƙarasa bakin keken dokin Suhaila suka yi bankwana a kan cewa za ta tsaya jiran dawowarsa. Amma sai ya ga a wannan lokaci ita ce take ƙarfafa masa gwiwa akan zai sami nasara akan abin da zai yi a cikin birnin. Daga baya kuma sai ya ga hawaye ya zuba daga cikin idanunta. Ganin wannan hawaye ne ya tabbatar masa da cewa tabbas aikin gama ya riga ya gama. Ma'ana ta yi bincike ta gano cewa an ci birninsu da yaƙi, mahaifinsa ya zama matacce. Take ƙwalla shi ma ta zubo masa. Nan take ya ji ya ƙagu da ya je birnin Hamshak ya ɗauko wannan kubar ta Muftahu Sihir, sannan ya kawo ƙarshen wannan baƙar gabar da take tsakaninsa da Boka Ulmanu. Ana cikin haka ne sai ga aljani Markazulu shi ma ya iso wannan sansani. Nan take su biyun suka tashi sama cikin gajimare. Tabbas tsafi gaskiya ne a gurin ma'abotansa. Sai ga Yarima Saiman suna gudu a sararin samaniya bisa ƙafafunsa, har ma yana ƙoƙarin gifta aljani Markazulu. Ba komai ne ya jawo haka ba face ƙaguwa da burin cika aikin da yake gabansa. Domin birnin Hamshak ba a doron ƙasa yake ba, a sararin samaniya aka yi gininsa, kuma a tsaye yake cak a kan iska, baya wani girgidi saboda ƙarfin sihirin masarautar. A gaba ɗaya duniya a wannan zamanin babu masarauta mai ƙarfin mulki wannan birni da kuma ƙarfin sihirinsa. Komai ƙarfin sihirin mutum ko aljan, idan ya shiga cikin wannan birni sai ya haɗu da waɗanda suka fi shi komai da yake taƙama da shi. Sannan ga yawan dakarun yaƙi da suke da shi waɗanda su kaɗai za su iya yaƙar duk ƙasashen duniya. Mata kuwa da kayan alatu babu kalar waɗanda babu a cikin birnin, domin su kansu gidajen da suke cikin wannan birni mafiya yawansu an yi su ne an yi musu ado da zinare. Hakan ne ma zai tabbatar maka da cewa wannan birni ya cika aljannan duniya, domin komai sarautar mutum idan ya shigo birnin Hamshak sai ya zama kamar ɗan ƙauye, saboda zai ga abubuwan da bai taɓa ganin su ba a rayuwarsa.
Duk da tsananin kyau da ƙawar da wannan birni yake da shi, duk sai ya zama a banza, domin jama'ar ƙasar gaba ɗaya ba sa ƙaunar garin saboda tsananin zaluncin sarkin garin, wato Sarki Mafazil, wanda ya kasance azzalumin gaske. Baya tausaya wa jama'ar ƙasar ko kaɗan wajen karɓar haraji, sannan komai ƙanƙantar kuskuren da aka aikata masa hukuncin kisa yake yankewa. Baya sassauci ko kaɗan tsakanin talaka da mai kuɗi, kuma duk irin wannan ƙyale-ƙyale da yake cikin birnin ya zuba shi ne saboda ya tara dukiya mai yawan gaske. Saboda dole ya yi wa jama'ar ƙasar cewa duk wanda yake da burin ci gaba da rayuwa dole ne ya sayi waɗannan kayan ƙawa ya saka a gidansa, ko kana so ko ba ka so. Idan kuwa ka ƙi, hukuncin kisa ne a kanka. Lokacin da su Yarima Saiman tare da Malkazulu suka tashi sama suka nufi birnin Hamshad, sai suka yi ta tsara azababben gudu tamkar gudun tauraruwa mai wutsiya. A hankali suka dinga kusantar birnin tun suna hango shi daga nesa har suka fara ganinsa a kusa da su. Nan take duk su biyun suka cika da tsananin mamaki domin ganin ƙofar birnin suka yi a buɗe babu mai gadi ko guda ɗaya. Ko da suka ƙaraso bakin ƙofar birnin sai suka tsaya cik, sannan Yarima Saiman ya dubi Malkazulu ya ce, "Ya kai abokina, haƙiƙa tun da ka ga haka to Sarki Mafazil ya san da zuwanmu, domin tabbas ruwa baya tsami banza. Akwai wani tuggun da suka shirya mana, don haka dole ne mu canja siffar mu yadda dakarun wannan birni ba za su gane mu ba." Yana gama faɗin haka sai aljani Malkazulu ya rikide zuwa wata siffar daban, sannan shi ma Yarima Saiman ya rikide ya koma zuwa siffar da aljani Malkazulu sak. Idan ka gansu sai ka yi zaton cewa Hassan da Usaini ne, domin hatta girman jikinsu da fuka-fukansu tare take suka shiga cikin birnin tamkar dama sun kasance haifaffun garin. Haka dai suka yi ta kutsawa cikin birnin, shiga nan su fita can. Kuma duk inda suka gifta sai su ga kamar babu wanda yake kallon su, domin duk inda suka kutsa sai dai su ga kowa yana gudanar da harkokinsa na yau da kullum. Sai da suka yi yini cur suna tafiya kuma babu inda suka nufa face gidan sarautar birnin domin ɗauko gatarin sihiri na Miftahul Sihir. A daidai wannan lokaci ne suka iso wata gindin wata rijiya, wacce a bakinta wani yaro ya tsaya yana ƙoƙarin tura murfin rijiyar don ya ɗebi ruwan da yake cikinta. Ko da suka iso bakin wannan rijiya sai suka ji wannan yaro ya kalle su ya ce, "Ya ku waɗannan baƙi, ku taimaka mini na janye wannan murfi saboda girman iyayenku." Ko da jin wannan magana sai duk su biyun suka cika da ɗan mamaki, cikin matuƙar kaɗawa suka kalle shi suka ce, "Ya kai wannan saurayi, shin ta yaya aka yi ka iya gane mu alhalin duk mu biyun mun rikide daga ainihin siffar mu?" Da jin wannan tambaya sai saurayin ya yi murmushi sannan ya ce, "Shin a tunaninku babu wanda yake kallon ku a cikin siffar ku ta ainihi tun daga lokacin da kuka shigo wannan birnin? To in dai haka ne to ku sani kun yaudari kanku, domin babu wanda baya kallon ku, kawai dai an zuba muku ido ne don a ga iyakar gudun ruwanku. Da zarar kun shiga cikin gidan sarauta to shikenan kun shiga inda ba a fitowa, domin ko gawarku ba a isa a gani ba." Da jin wannan batu sai duk su biyun suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Daga can sai Yarima Saiman ya ce da Malkazulu, "To in dai haka ne to wannan canja siffar da muka yi to ba ta da wani amfani, don haka sai mu ƙara sauri har mu isa cikin gidan sarautar a yi abin da za a yi." Yana gama faɗin haka sai ya ƙara gaba, Malkazulu na bin sa a baya. Cikin 'yan daƙiƙu suka iso gidan sarautar. Tun daga nesa suka sha jinin jikinsu domin sun tabbatar da cewa a wannan rana sun kawo kansu gidan mutuwa, inda ƙarfin damtsensu da na sihirinsu ba zai yi tasiri ba, domin dakaru suka gani na jinsin baƙaƙen aljanu girda-girda masu ƙirar halittun farko, waɗanda adadinsu ya fi kwatancen mai kwatance, sun kasu kashi uku. Kashi na farko suna tsaye a bakin ƙofar gidan sarautar riƙe da miyagun makamai. Kashi na biyu kuma suna zaune ne a kan katangar gidan sarautar. Kaso na uku kuma suna yawo ne a kan iska, sun yi wa katangar gidan sarautar ƙawanya ta yadda babu halittar da ta isa ta wuce face ta ratsa ta cikinsu. Ko da ganin waɗannan dakaru sai Maikazulu ya kalli Yarima Saiman ya ce, "Ya kai mai gidana, tabbas yau mun kawo kanmu zuwa ga hallaka, domin ba mu isa mu iya ƙetare waɗannan dakarun ba har mu shiga cikin gidan sarautar nan mu ɗauko kuban Miftahul Sihir." Ko da jin haka sai Yarima Saiman ya daka masa tsawa ya ce, "Saboda me za ka karya wa kanka gwiwa akan abin da muka daɗe muna shiri a kansa? Ina mai tabbatar maka cewa ko da za ka tafi ka bar ni ni kaɗai sai na shiga cikin wannan masarautar na ɗauko abin da na zo nema. Don haka idan ba za ka iya ba sai ka yi ta kanka, domin na san ko ka gudu ba za su ƙyale ka ba." Yana gama faɗin haka sai ya sake rikiɗewa ya koma zuwa ainihin siffarsa, sannan ya falfala da gudu ya tunkari waɗannan dakaru. Take su ma suka falfalo da gudu zuwa kansa, nan take suka lulluɓe shi kamar wasu ƙudaje sun ga ƙazanta. Suna masu kai masa sara da suka. Ko da suka gama lulluɓe shi sai ya yi kukan kura yana daga inda yake, ya tarwatsa su da kaifin takobinsa.
Malkazulu da yake can gefe ɗaya, ko da ya ga abin da ya faru ga Yarima Saiman, sai shi ma farfaro da gudu zuwa inda suke wannan fafatawa. Suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar munin gaske. Duk sanda makaman yaƙinsu suka haɗu, sai ka ji wata irin ƙara ta tashi tare da tartsatsin wuta. Haka kuma duk inda su Jarumi Saiman suka zurfafa, sai dai ka ga dakaru suna zubewa ƙasa matattu kamar ana sassaɓe a gona. Jini kuwa ya dinga fantsama a sararin samaniya kamar an buɗe idaniyar ruwa. Sassan jikin waɗannan dakaru kuwa sai ta cika filin da ake wannan yaƙi. Duk sanda waɗannan dakaru suka sari jikin Jarumi Saiman ko kuma aljani Malkazulu, sai su ji kamar sun sari ƙarfe, domin ko gwarzanewa jikinsu baya yi saboda wannan tsimin na dodo Garjaju wanda suka sha. Amma ba suna jin zafi da raɗaɗin bugun da aljanun suke yi musu. Kuma duk da cewa suna samun nasara akan aljanun, sai abin ya zama a banza, domin duk da cewa gashi dai suna kashe dakarun, amma sai ƙara cicciɗowa suke kamar daga sama ake zubo su. Ko da aka jima ana wannan gumurzu, sai suka yi tunanin tabbas idan aka jima ana wannan fafatawa za su iya gajiya, kuma da zarar sun gaji shikenan abokan gaba za su yi nasara a kansu. Ko da yin wannan tunani, sai duk su biyun suka daka tsalle sama da nufin su haura katangar. Dirarsu a kanta ke da wuya, sai suka ji an dake su da ƙafafu. Take duk su biyun suka rikito ƙasa sakamakon wannan wawan noshi suka sha daga wajen dakarun da suke zaune a kan katangar. Kafin aljanun su yi musu rubdugu, sai suka miƙe tsaye zumbur kamar babu abin da ya same su, suka sake kacamewa da yaƙin, kuma suna yi ne suna buɗa wa kansu hanya ta ƙarfi da yaji har suka isa bakin katangar. Take suka ƙara yin wani tsallen a karo na biyu, suka dira kan katangar cikin zafin nama, suka saka takubban suka tsarge dakarun da suke gabansu, suka buɗa wa kansu hanya. Nan fa aka kasa azababben gudu, tseren gudu a tsakanin su Yarima Saiman da waɗannan dakaru. A lokacin dakarun suka dinga jefa musu masu da kuma kibiyoyi, amma sai kaga suna kaɗe su da takubban da ke hannunsu suna da kutsawa gaba. Su kuma dakarun ba su fasa bin su kamar daɗa ƙaro su ake yi. Suna cikin wannan azababben gudu ne kwatsam sai suka yi arba da wani murgujejen aljani wanda ya ninka ragowar aljanun da suka baro a baya girma da kuma siffar ƙarfi. Ko ina a jikinsa a murɗe yake kamar jikin tsohuwar bishiyar kuka. Kafin su ankara ya cafke su duk su biyun, ya ɗaga su sama ya wulwula su kamar yara sun sami ƴar tsana, sannan ya wulla su sama. Take duk su biyun suka je suka garu kamar an wulla tsakuwoyi, sannan suka rikito. Bisa sa'a sai rigar Jarumi Saiman ta maƙale a jikin wata azarar gini. Shi ko Malkazulu sai ya faɗo ƙasa tim. Kafin ya yi wani yunƙuri, wannan shirgin aljanin ya zo ya cafke shi, ya kama fuka-fukansa guda biyu ya karya su. Take aljani Malkazulu ya kwarara uban ihu, sannan ya faɗi ƙasa sumamme. Ko da ganin haka sai Yarima Saiman ya cire wannan riga ta maƙale a jikin ginin, sannan ya kwarara ihu yana mai kusantar wannan aljani. Da ganin haka sai aljanin ya bushe dariya, sannan ya ce, "Lallai wannan yaro ka cika mai tsaurin ido. Yanzu kai da baka fi in talitse ka ba, kai ne kake tunanin za ka iya tarata da yaƙi? To gaskiya ka yaudari zuciyarka. Don haka fa a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare." Yana gama faɗar haka sai ya kawo wa Yarima Saiman mummunan sara wanda in ba don ya yi gaggawar kaucewa ba da sunansa sheƙaƙƙe. Gurin kuwa da wannan takobi ta sauka sai ya samar da wani wawa keken rami. A wannan lokacin da abun yake faruwa ne Sarki Mafazil ya iso daidai wannan guri don ya ga abin da yake wakana. Ko da ya ga Yarima Saiman da ɗan ƙanƙani kuma shi kaɗai, sai ya bushe da dariya, sannan ya tsaya yana kallon wannan fafatawa, domin ya san babu ta yadda za a iya sami nasara akan sarkin yaƙinsa da Masuru, balle har ya zo su fafata da shi gaba da gaba. Nan fa aka sake rugunsumewa da faɗa fiye da na farko. Sai a sannan ne ya gane cewa da Masuru ba ƙaramin sadauki ba ne, wanda shi kaɗai ma daidai yake da wata babbar rundunar. Komai da Yarima Saiman yake da shi, sai ya ga wannan aljanin ya ninka shi sau 100. Domin ba ma ya isa ya kare hare-haren da yake kawo masa, kuma har ya haɗa masa jini da majina babu kyan gani. Idanunsa sun fara gani dishi-dishi. Ba zato ba tsammani sai aka ji wata irin guguwa mai ƙarfin gaske tana kaɗawa a saman fadar tamkar za ta yaye rufin fadar. Nan take kowa ya ɗaga kansa sama don ganin abin da yake faruwa. Ko da suka ga abin da yake saukowa, sai kowa ya ƙame ƙyam, ba kuma suka gani face tsohon sarkin yaƙin birnin kuma babban masoyin sarkin garin, wato mahaifin Sarki Mafazil, shine Sadauki Ramzas, mahaifin aljani Hausul Mal'uf, kuma yana ɗauke da Gimbiya Suhaila a gadon bayansa.
Shi kansa Sarki Mafazil sai da ya razana sakamakon ƙin arba da Sadauki Ramzas. Ya ɗora hannunsa akan kufen takobinsa kamar ya zare ta ya afka masa, amma sai ki take. A hankali aljani Ramzas ya sauka ƙasa, sannan ya ajiye Gimbiya Suhaila a gefe ɗaya. Ya juyo ya fuskanci sarkin yaƙi da Masuru yana mai yi masa nuni da ya afko masa. Nan take kuwa da Masuru ya kawo masa mahaukacin sara da nufin ya ɗarge shi biyu. Cikin zafin nama ya kauce wa saran, sannan ya sa takobi ya yanka wuyan aljani da Masuru. Ko da ganin abin da ya faru ga Damasuru, sai hankalin kowa ya tashi, sannan suka shiga taitayinsu. Cikin taƙama aljani Ramzas ya kalli aljani Mafazil ya ce, "Ya kai abokin gabata kuma ɗa ga babban masoyina marigayi Sarki da Kusma. Ka sani cewa yau ita ce ranar da za ka girbi sakamakon baƙin zaluncin da kake aikatawa tsawon shekaru. Kuma kamar yadda mahaifinka ya faɗa maka cewa ɗana Harisul Mal'uf ne zai ci gaba da mulkin wannan birni, to tabbas haka za a yi, domin yau na zo ne da shirin tsira, na zo ne da shirin tsira ka halaka. Ba na tsoron mutuwa, idan kai ma ka shirya sai ka taho." Yana gama faɗar haka sai ya falfalo zuwa kan Sarki Mafazil, suka kace mai da masifaffen yaƙi wanda ya fi wanda suka yi a bayan muni. Oho, haƙiƙa faɗan manyan dawa ba shi daɗin kallo. Domin ana fara wannan yaƙi hankalin duk wanda yake cikin fadar ya tashi, saboda wani irin tartsatsin wuta da ya dinga tashi a sanadiyyar faɗansu. Duk wanda ya kai wa wani hari bai same shi ba, to duk abin da ya samu take suke raba shi biyu, komai girmansa da ƙwarinsa. Haƙiƙa tashin hankali ba abin so ba ne, domin a wannan lokaci sai Yarima Saiman da kuma ragowar dakarun birnin suka zama 'yan kallo, suka ƙame ƙyam kamar gumaka. Shi kuwa aljani Malkazulu da yake cikin halin su ma ƙarar haɗuwar makamansu ce ta sa ya farka. Amma sai ya manta da kare da take jikinsa, shi ma ya bi su da kallo. Tabbas waɗannan aljanu guda biyu sun cika sadaukan gaske kuma fasa taro. Cikin lokaci ƙanƙani suka hargitsa fadar, ragowar dakarun da suke ciki suka fara hallaka sakamakon ɗirkan ginin da ta fara faɗo musu. Ba shiri su ma suka fara gudun ceton rayukansu. Ko da aka jima ana wannan fafatawa sai duk suka haɗa wa junansu jini, domin Sarki Mafazil ya sami nasarar saran aljani Mafazil a damtsensa na hannun hagu, amma kafin ya ankara shi ma ya rama ya sare shi a tsakiyar gadon bayansa, kuma ciwon ya yi zurfi sosai har sai da ya ƙwallara ihu saboda zafi da raɗaɗin da ya ji. A daidai wannan lokacin suka fara jiyo ihun wasu dakarun daga wajen fadar. Cikin sauri aljani Ramsas da Sarki Mafazil suka juyo domin su ga abin da yake faruwa. Take suka ga aljani Harisul Mal'uf yana daga girin dakarun da suke tsaron ƙofar gidan sarautar yana shigowa da ƙarfin tsiya. Mahaifiyarsa tana bin sa a baya. Kafin wasu 'yan daƙiƙu ya gama tarwatsa su ya iso inda ake wannan fafatawar. Take ya buɗe bakinsa ya ce, "Ya kai abba na, yau ni ne ɗanka Harisul Mal'uf, kuma ina tare da mahaifiyata Zumaira." Ko da jin haka sai ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsa. Take ya fara kai wa Sarki Mafazil mahaukatan har-hare tun yana iya kare kansa har ya kasa. Dandalin ya yi masa jina-jina yadda ko ɗan yatsansa ba zai iya ɗagawa ba. Sannan ya juyo ya kalli Gimbiya Suhaila ya ce, "Ke kuma sai ki zo ki ɗauki fansar ran iyayenki akan wannan azzalumin." Ko da jin haka sai ta taho fuskar ta cike da ƙwalla lokacin da ta tuna da mahaifanta na asali. Take ta ƙarfi takobin hannun Yarima Saiman ta faifawa da gudu, sannan ta daka tsalle sama ta cika masa a takobin a tsakiyar ƙahon zuciyarsa. Take ya ƙwalla da mahaukatan ihu, take ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus saboda ƙarfin sihirin jikinta. Nan take suka garzaya inda aljani Malkazulu yake tsaye, suka kama karayarsa aka gyara masa ita, sannan suka shiga cikin gidan sarautar aka ɗauko kuban Miftahu Sihir. A wannan rana aljani Ramzas da Harisul Mal'uf sun yi kukan farin ciki su sake haɗuwa da junansu. Bayan an kwana biyu kuma aka ɗora aljani Harisul Mal'uf a matsayin sabon sarki a birnin Hamshak. Shi kuma mahaifinsa ya koma kan muƙaminsa na baya, wato sarkin yaƙin birnin. Sannan su Yarima Saiman suka kama hanya ɗauke da kuban Miftahu Sihir, suka bar cikin birnin suka koma can sansaninsu. Daga nan suka tafi can ƙoƙon tsafin boka a Waisul Masawi, wato ƙoƙon Darul Sihir. Sai da suka shafe kwanaki 10 suna tafiya kuma ba su haɗu da wani abu mai cutarwa ba. Sannan suka iso bakin wannan kogo.